Da yawa mutane ba sa bambance yawan kuɗin da ake magana. Biliyan 30, abin fa da ake magana, miliyan 1000, miliyan 1000, miliyan 1000 sau 30. Wanda ya saci wannan kuɗin fa, amana wai wannan shugaban ya bashi, wai wannan shugaban da ya zo ce duk sauran ba su iya ba. Ɓarayi ne, zai zo ya taimaka talaka zai kaza. Wannan wanda ya saci wannan kuɗin biliyan 30, miliyan 1000 sau 30, yana nan fa yana kwana cikin iyalinsa cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Yanda shugaba Buhari yake shiga cikin iyalinsa hankali kwance, shi ma wannan a cikin iyalinsa yake zama hankali kwance. Wannan ka ce wai gyara aka zo, ba zuwa aka yi a yi ƙara'i a biya buƙata saboda ka ga tsofaffin abokanka sun yi kai ba kai ba. Anya, duk wata yaudarar kai ma ajiye ta. Ba wani lokaci da zaka ce ka biyo duk abin da yake tabbatar da cewa wannan bawan Allah zuwa yayi kawai shi ma da shi da 'ya'yansa su zo su ma su yi irin abubuwan da sauran 'ya'yan abokan tsofaffin sojoji suke shi ma ba a yi ba. Ni abin da na gamsu da shi a zuciyata nake ji, duk kukan da bawan Allah nan ya ringa yi, kawai yana yi ne saboda ya ga mutanen da suke aikin soja tare sun yi ga wata sabuwar rayuwa, shi kuma yana ƙauye. Kawai yake son shi ma da shi da 'ya'yansa, kuma kowa ya ga abin da ya faru a mulkin kenan, da matansa da 'ya'yansa da shi. In dai magana ta tashar holiya da fantamawa da bukukuwa na ƙasaita, kai dama ka ce abin da yake son a zaɓe ya zo kenan. In ba haka ba, wannan fa mutumin da ya saci wannan kuɗin fa cikin nutsuwa fa yake yanzu da kwanciyar hankali. Kai da baka yi sata ba ya fi ka kwanciyar hankali. Kuma ka yi imagine wanda ya saci wannan kuɗin suka shekara a hannunsa, ko ka zo ka ƙwace wannan kuɗin, ai ya gama yin arziki. Kai yanzu a baka naira biliyan 30 ta shekara a hannunka, ko an zo an karɓe ta, ai ka sallami talauci ai. To irin wannan satar waye ba zai yi ba? Ka saci biliyan 30. Yo ai da kanka ma in ta shekara sai ka je ka mayar, ka gama yin kuɗi ai. Sai ka je ka mayar da kanka ma ka ci gaba da harkokinka. Tunda ba hukunta ka za a yi ba. Ba hukunta ka za a yi ba. To kaga wannan maganar mutum ya zo ya ce wai zuwa ya gyara, wai zuwa ya ai kaza, kuma magana ka ce bai san yana faruwa ba, ko wakilai ya sa duk shugabannin yanzu da aka zo harkar tsaro lokacin da Jonathan ya sauka, ai kowa ya ga sunan da bai kowa ba ya sunan wancan wanda suka saci kuɗin makaman can, kowa ya ga 'yan arewa ne ma da wakilai, ba Goodluck ba ne ya saci kuɗin, Goodluck bai je kotu ba. Saboda haka duk shugaban da zaka zaga a baya to zalunci ne in dai ka ce wannan ya iya, wakilai ne suka ci amanarsa, su ma wa'yancan suna da wannan uzurin, wakilai suka sa suka ci amanarsu. Magana kenan, ba wani bambanci tsakanin da su.